Wassalatu wassalamu ala nabiyhi al-Mustafa Muhammad ibn Abdullahi al-Mujtaba alaihi salatu wassalamu. Amincin Allah tabbata gare ku ya ku yan uwana musulmi. Barkanmu da kasancewa a wannan fili namu na al-azkarul qur'aniyya. Yau insha Allah ta'ala za mu yi magana ne akan tasbihi, tsarkake Allah. A jiya mun tattauna akan tsarkake Allah safiya da maraice. Yau kuma za mu yi magana akan tasbihin gabaki ɗaya. Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya umarni da a yi tasbihi, shi ya umarni da tsarkake shi, bawa ya rinka tsarkake Ubangiji kamar yadda ya zo a cikin ayoyi. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ard. Ma fi samawat, abin da ke cikin sammai, wa ma fil ardi, da abin da ke cikin ƙasai gabaki ɗaya, kamar yadda a cikin suratul hashri sun tsarkake Allah kuma suna tsarkake Allah. A wata ayar ya kawo ta a sigatul mudari', wancan sigatul madi sun tsarkake, nan kuma ya ce yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi al-maliki al-quddusi al-azizi al-hakimi. Allahu akbar. A cikin suratul Jumu'a kaga can sabbaha, nan ya ce yusabbihu. Akwai kuma inda ya kawo bi sigatul amr, umarni. Kun ga can sigatul madi sabbaha lillahi, sigatul mudari yusabbihu lillahi, sigatul amri command, umarni kuma sabbih isma rabbikal a'la fasabbih bihamdi rabbika. Wannan duk umarni ne na Ubangiji tabaraka wa ta'ala. Akwai inda ya zo kuma da ma'anan masdari, shine tasbihan kenan. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi walakin la tafqahuna tasbihahum innahu kana haliman ghafura, a cikin suratul Isra'i. Da yusabbihu ar-ra'du bihamdihi wal mala'ikatu min khifatihi wal mala'ikatu yusabbihuna bihamdi rabbihim. Duka wannan Allah ne ce wa subhanallahi wa bihamdihi fa innaha salatu kulli shay'in wa biha yurzaqul khalqu, in ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a hadisin Imam Ahmad a wasiyar Annabi Nuhu ce wannan, kamar yadda ya zo a riwayar Imam Ahmad a cikin Musnad. Subhanallahi wa bihamdi, wannan addu'a ce ko tasbihi ne na dukkan komai da ka sani, duk abin da ka sani a duniya yana yi wa Allah subhanallahi wa bihamdi, kuma ya ce da wannan subhanallahi wa bihamdihi da shi ne ake azurta ku. Kana neman arziki, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kana neman rufin asiri, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kana neman ɗaukaka, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Kana neman Allah ya tsarkake ka, tsarkake Allah, subhanallahi wa bihamdihi, subhanallahi alazim. Babu wata rana da wata halitta za ta waye gari, duk wata halitta da ba ɗan adam ba, face tana tsarkake Allah Tabaraka wa ta'ala. To kai kuma me kake jira? Isbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbik. Allah ya ce ya haƙuri akan abin da suke faɗa, ka yi tasbihi da gode wa Ubangijinka. Shine subhanallahi wa bihamdihi din ai. Ga tasbihi ga gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala. Wa laqad na'lamu annaka yadhiqu sadruka bima yaquluna. Allah ce mun san kana jin kunci da damuwa dangane da abin da suke faɗa a kanka ya Muhammadu. Fasabbih bihamdi rabbika wa kun minas sajidin. Kai tasbihi tare da gode Ubangijinka, zamanto cikin masu yi wa Allah sujjada. Isbir ala ma yaquluna wasabbih bihamdi rabbika qabla tulu'i shamsi wa qabla al-ghurub, kamar yadda ya zo a cikin suratul Qaf. Wa min ana'il layli fasabbih wa atrafan nahari la'allaka tarda. Kai tasbihi farkon yini, kai tasbihi farkon dare, kai tasbihi ƙarshen yini da sauransu. Lallai idan kana tasbihi za ka yi rayuwa mai daɗi. Idan kana tasbihi za ka samu kwanciyar hankali. Ya zo a cikin hadisi cikin Bukhari da Muslim, manzo Allah yana cewa man qala subhanallahi wa bihamdihi mi'ata marra, duk wanda yake cewa subhanallahi wa bihamdihi sau 100 kullum, sai Allah ya gafarta masa zunubansa gaba ɗaya, wa in kanat misla zabadil bahari, ko da ya kai kumfar kogi ne gabaki ɗaya. Kalimatani khafifatani alal lisani thaqilatani fil mizani Habibatani ila rahmani, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim. Waɗannan kalmomi, subhanallahi wa bihamdi, subhanallahi alazim, kalmomi ne masu sauƙin faɗa, abun so ne a wajen Allah, ku yawaita yi. A ya ajizu ahadukum an yaksiba kulla yawmin alfa hasana? Kowane ɗayan ku yanzu, ɗayan ku zai gaza neman ainihin lada 1000, ya faɗi subhanallahi mi'at tasbiha sau 100, sai a rubuta masa kowane 100 kuma a bashi alf. Allah ya mana afuwa, ya sa mu cikin masu mai tasbihi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.